Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an samu bayanai kan rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa an kama Ahmed Isa, wadda aka fi sani da Ordinary President. Abokin aikin shi ya bayyana gaskiyar lamarin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata sanarwa daga abokin aikin Ahmed Isa, wadda aka fi sani da Ordinary President, ya karyata jita-jitar cewa an kama shi an tura shi gidan gyara hali. Sanarwar ta bayyana cewa Ordinary President yana cikin koshin lafiya yayin da yake yin hutu na musamman bayan shekaru da dama yana hidima ga marasa ƙarfi a Najeriya. Zagazola Makama ya wallafa a shafin X cewa an buƙaci jama'a su nisanci yaɗa jita-jitan halin da Ahmed Isa ke ciki. Abokin aikin nashi ya ce bayan shekaru 16 yana hidimar jama'a ba tare da hutu ba, Ahmed Isa ya yanke shawarar yin hutu domin samun damar murmurewa da kara ƙarfi. Abokin Ahmed Isa ya bayyana cewa jita-jitar kama shi ba gaskiya ba ce, domin kuwa yana cikin hutu ne bayan shekaru da dama yana aiki ba dare ba rana. Ya ce tun ƙarfe 4 na safe yake tashiwa yana shirye-shiryen tallafawa jama'a. In ya fara shirye-shirye safe sai ya kai dare. Ko jarumi mafi ƙarfi sai ya buƙaci hutu domin dawo da karfinsa. Ya kara da cewa yana fatan jama'a za su fahimci cewa Ahmed Isa yana hutu ne kuma zai dawo da ƙarfi da ƙarfin jiki domin ci gaba da fafutukar kare hakkin marasa galihu. Sanarwar ta yi kira ga jama'a da su guji yaɗa jita-jitar mara tushe, musamman game da mutane da suka sadaukar da rayuwarsu wajen hidimar jama'a. An kuma buƙaci masu amfani da kafafen sada zumunta da sauran kafafen yaɗa labarai su ringa tantance sahihancin bayanai kafin su yaɗa su. A cewar sanarwar, Ahmed Isa baya buƙatar jita-jitar a wannan lokaci, sai dai addu'a da goyon baya daga jama'a domin dawo cikin koshin lafiya da kuzari. Ahmed Isa ya shahara wajen kare hakkin marasa ƙarfi ta shirin Brekete Family da ke watsa shirye-shiryenta a rediyo da talabijin. Shirin Brekete Family ya zama mafaka ga talakawa da ke neman adalci a Najeriya, inda ake ɗaukar koke-kokensu a gaban jama'a domin neman mafita. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.